550, to ni kuma ana sayar mini da shi akan 520. Sauran kuɗin zan iya riƙewa a matsayin riba ko riba kuma ko? Na gode. Wato wannan amsa mun yi ta a baya. Nau'i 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 na kasuwanci ina karanta nan a wani littafi, kala kala guda 30 ake a zamanin Annabi, duk ya rushe, duk ya rushe su. Mun san dalili ɗaya daga cikin huɗu: ko ƙimar, ko garar, ko riba, ko jahala. Waɗannan abubuwan ɗaya daga cikin hudun nan su suke jawo komai sabo da aka yi ana kasuwanci. Annabi ya ce a bashi, sallallahu alaihi wasallam, so da baya son wani ya ci haƙƙin wani. Abin da ya kamata, na ba da misali, na ce ana baka bashi kuma za a iya baka dillanci. Ka je ka samu mai sai da yadi, shi ma ai zaman ɗumi yake yi, ba kowa zai zo ya sai yadin ba. Ni ina ɗinka hijabi, ina so ka bani bandir uku na yadi kala kaza, mu rubuta, kawo kantina in aji. Kaga na karɓa bashi, yanzu ba zan mai masa dai kuɗi. Duk wanda ya zo, ni kuma yanzu na karɓo, in na siyar, abinda na siyar sai in kai masa. Amma abinda shari'a ba ta yadda ba kuma har abada ba za mu halatta muku shi ba, shine ka karɓi kuɗin mutum babu abu, daga baya ka je ka siyo. Ba wanda zai halatta wannan inda yana da tsoron Allah. Bai'u ma laisa indaka ala an yakuna indaka halan. Ka siyar da abu, in zo in ce maka, in sa maka wannan a shafi na, ina da kofi wannan kalar 500, kuma babu hoto, kawai na gani ɗauka. So ne ya ce, "Malam, ina son biyar." Wani ya ce, "Ina son 10." Wani ya ce, "Ina son 20." Sai in ce, "To, ga akawun ku tura." Sai kun tura, ni kuma barbaro sai in tafi kasuwa. Ya kofunan nan ina na siyar, na karɓi kuɗi, sai kuma in tafi nema. To sai aka yi rashin sa'a, shi wani ya je ya siye, ni kuma nan na siyan muku. Sai na ji aka ce ai kofunan nan babu. Yanzu dole na buƙaci sai na muku ƙarya, tunda na ce muku ina da shi, kun ban kuɗi, kuma na tafi siyowa babu. Kun ga dole in muku ƙarya, in ce wallahi, in fara shafa ƙeya cewa wallahi ban san ashe abin nan. Kai ka san ƙaryar da za ka yi. Kun ji ɗaya? Na biyu, zan iya sanya wa mutane akan naira ɗari ɗari, ni kuma na san 70 ake sai da shi, na siyan musu ɗari ɗari. Ashe ban shina ba, lokacin da nake siyan wannan ya tashi ya koma 150 50. Ni kuma nan na gama siya wa mutane akan 100 har riba ta, sun turo min kuɗi a akawun. Da na je wajen mai kayan sai ya ce, "A kan makalla ya tashi abin yanzu." Ba ai 150 ne. To yanzu ya za yi? Kaga a nan a shari'ance dole ne in nemo 50 50 in cika in siyo a 150 50 ɗin nan, kuma su in siyan musu ɗari ɗari ɗin nan, domin a haka muka yi ciniki. Kaga na faɗi nawa? Na faɗi 50 50. Kamar yadda nake so in ci riba a can, gurmu ma algurmi, algurmu ma algurmi, asara da riba. To shi ɗan kayi na yi kwata-kwata baya son asara, baya son asara, saboda shi ba mai siye ba ne, shi ba mai siyarwa ba ne, ba shi da jari, ba shi da rumfa, ba shi da kuɗi, ba shi da kaya, amma ya shiga tsakanin mai siye da mai siyarwa, ya siyawa wannan, ya siya a wajen wannan, amma duka ba cinikin gaskiya yake yi ba. To wannan kun ga wa zai ce wannan halal ne?